Zo mi soyayya, gani ga ka karkai komayya sahibi.
Gani mai sona na jini shi ne so in ka duba kar ka mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni aka sai fa
Labarin duniya mai nazari zai
So dace.
Zuciya da salama yadda
Tafiya mabuɗin ilimi mahaɓuɗin.
Zuciya da salama.
Masu kallon daɗaɗɗen shirye-shiryen tashar gidan talabijin ta NTA Hausa, barkamu da warhaka. Sunana Umar Muhammad Karaci da ya saba jagoranta kawo muku shirin Dandalin Taurari. Kamar yadda kuka sani, Dandalin Taurari shiri ne wanda yake tattauna da 'yan Najeriya waɗanda suka shahara kuma suka zama taurari da tauraruwarsu ta daɗe tana haskawa. Asali ma aka san sunansu ko ina da za mu iya cewa sun zama tambari a jika sama'u. Idan za ku iya tunawa, a lokacin da aka gudanar da zaɓen shekara ta 2015, lokacin da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasarar cin zaɓe, al'ummar Najeriya sun nuna farin cikinsu a ɓangarori daban-daban. Idan za ku iya tuna, akwai wani ɗan tahaliki da ya yi tattaki daga garin Lagos zuwa Abuja, ba don komi ba domin nuna soyayyar shi da kuma farin cikin shi da samun nasarar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sai dai na san abin da ake zukatan masu kallon mu yanzu shine, shin wai ina wannan ɗan tahalikin yanzu, ina ya shiga? Kuma shin bayan yayi wannan tahiyar ya ta kasance da shi? Shin ya samu abin da yake so bayan yayi tafiyar, ko tahiyar ta bashi da jimami da ma tunanin ina zai sa kanshi? Shirin Dandalin Taurari na wannan sati ya gayyato muku wannan ɗan tahaliki domin mu zauna mu ji shin ya ta kaya kusan shekaru 12 kenan bayan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi mulki har ma ta gama. Idan za ku iya tunawa, bakon namu shine Alhaji Suleiman Hashim da aka fi sani da suna Treka. Mune ma barka da zuwa tashar gidan talabijin ta Na san masu kallon mu yanzu suna ganin ka sun tuna tafiyar da kayo daga Lagos zuwa Abuja.
Barka da Haji Umar.
Amma kafin mu fara wannan magana, ina so ka ɗan yi mana jirwaye mai kama da wanka akan tarihin rayuwarka. Shin wai wane ne ma Suleiman Hashim?
Na farko dai sunana Suleiman Hashim kamar yadda kowa ya sani. Daga baya na koma Suleiman Hashim Treka. Ni mutumin Funtuwa ne, haifaffen garin Funtuwa, amma na yi makaranta a Funtuwa, sannan na zauna Kaduna, na yi makaranta a Kaduna. Muka koma Lagos, na yi makaranta a Lagos, sannan na yi rayuwa a Ibadan, na yi rayuwa a Osun. Da yake muna da 'yan uwa da iyayenmu kusan duk sun tashi a Osun, muna da 'yan uwa da yawa a garin Osun State. So yanzu kuma rayuwa ta ƙara juyawa ta dawo da ni zama Abuja.
To amma Suleiman, sanin kuwa ne cewa kusan in ce ka kafa tarihi a Najeriya da ma nahiyar Afirka, domin ka yi wata tahiya da mutane suke tunanin ma tahiyar nan ba ta yiwuwa bayan marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu nasara a shekara ta 2015. Shin wai dan Allah dan Annabi, menene dalilin da ya sanya ka ƙudura aniyar yin wannan tafiya?
Eh, kamar yadda a koda yaushe aka tambaye ni wannan tambaya, an tambaye ni sau da yawa, ina bayyana muku, ina faɗa ma mutane cewa tsakanin da Allah duk wanda ya san ni ya san ni die hard ɗin Buhari ne.
Wato kai ɗan amutun Buhari.
Ɗan amutun Buhari ne, masoyi ne ƙwarai da gaske. Tun da na taso lokacin da Buhari na san shi, nake jin labarin shi tun kafin ma ina yaro. Na taso nake jin labari yanayin yanda ya yi rayuwa da irin yanda ake gaya mana tun kafin mulkin shi na farko, yanda ya riƙe, yanda ya yi mulkin da yanda ya yi mu'amala da jama'a da yanda ya yi salon mulkinsa, sai na ji ina ƙaunar shi, ina so. Kuma a yanda muka taso muga taɓarɓarewar ƙasa da irin abubuwa da cin hanci da rashawa da rashin tsaro da abubuwa da yawa da yake faruwa a ƙasa, sai muka ji gaba ɗaya kusan muna son Buhari. Sannan ni duk wanda ya sani duk inda aka zauna ni die hard ɗin Buhari ne, gani kashin Buhari ne. So saboda haka tafiya yayi tafiya dai gab da wannan zaɓen na 2015 ina Ibadan da zama, a nan nake harkokina, nake business, sannan ina harkar mining, wanda duk ya sani ya san ina harkar mining. So sannan kuma ina business, ni ɗan kasuwa ne. Daga nan da gab da zaɓe muka zauna muna irin fira ana haka cewa zaɓe zai zo kaza da kaza da kaza da kaza. A wannan lokacin ne kawai wannan abin ya faɗo mini. Na ce ni kan idan dai ina da rai da lafiya da izinin Allah, idan har Buhari ya fito takara, tun kafin ma ya fito takara, ya tsaya takara a 2015 ɗin, na ce idan dai har ya fito takara ya kuma ci zaɓen nan, da izinin Allah ba ma Ibadan ba, duk inda nake a faɗin Najeriya zan taka in je in ga yadda za a rantsar da shi.
Na faɗi wannan maganar kamar wasa. Allah da ikonsa mala'iku suka amsa, aka yi wannan zaɓe, Buhari ya ci. Yana cin zaɓe, ni ne mutum na farko wanda duk kusan abokaina suka fara kira cewa to wane ya ci zaɓe, wannan alƙawarin da ka ɗauka sai ka cika.
Shi wannan alƙawarin ka ɗauke shi lokaci mai tsawo ne kafin Buhari ya ci zaɓen koko babu nisa daga lokacin?
Gab da lokacin ma zaɓe muka yi wannan.
Kai wannan Wato kamar ka sha alwashi ne a gabansu cewa sai ka yi wannan tafiya.
Eh, na sha alwashin gaban abokanai, ana irin zama, akwai inda za a zauna kamar a majalisa, ana fira, ana musu, ana maganan siyasa haka, sai a ce ga ɗan gani kashen Buhari nan gurin. Shi kai yanzu me za ka yi mana idan Buhari ya ci? Me za ka ba mu? Me na ce? Ni ban da abin da zan ba ku, amma idan dai Buhari ya ci zaɓe, da izinin Allah duk inda nake a faɗin Najeriya, idan Buhari ya ci zaɓe zan taka kuma in zo garin Abuja a ƙasa domin in ga yadda za a rantsar da shi. So bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba shi iko kuma ya sa ya ci zaɓen nan, aka taso da wannan maganan. Kamar wasa sai na gani 'yan gidan jarida, musamman gidan rediyon BBC Hausa, suka fara tuntuɓa na cewa sun ji labarin cewa na yi alkawari zan wani tattaki daga Lagos zuwa Abuja idan Buhari ya ci zaɓe. So yanzu gashi Buhari ya ci zaɓe, lallai wannan alkawarin yana nan koko na fasa? Na ce tabbas zan yi. So kamar wasa dai abu ya riga ya kasance haka, na ɗau ƙudiri. Allah ya bani iko na fara daga nan Berger Lagos, na fara tattakin tun ina yi ina yi kamar wasa, abun yana ta faɗaɗa, yana ta faɗaɗa. Lokacin an ci zaɓe kowa da kowa ana murna, ana farin ciki. Na samu magoya baya, jama'a suka ƙara bani ƙarfin gwiwa, da ƙarfin gwiwar jama'a da taimakon al'umma na ƙaraso garin Abuja.
Suleiman, ka ce soyayya ce ita ce babban dalilin da ya sa kai. Kwana nawa kai kana tafiyan nan?
Na yi kwana 18 ina tafiya daga Lagos zuwa Abuja, kuma kusan kullum ina.
Kwana 18.
Yes.
Akwai wasu abu da har yanzu suna a rayuwarka da kake tunawa a lokacin da kai tafiyar nan daga Lagos zuwa Abuja?
Eh, tabbas suna da yawa. Suna da yawa. An ce ita tafiya mabuɗin ilimi. Tafiyan nan ta sa na gamu da mutane kala kala, iri iri, har da waɗanda ban taɓa tunani zan yi mu'amala da su ba ko in haɗu da su a rayuwana. So tafiyan nan ta sa da wannan abun da ne ya sa na fara mu'amala da su, kuma Allah ya sa ɗaukaka abun aka sanni, na samu alfarma daban daban wanda cewa duk kusan wanda na je na yunƙura ina so in gan shi ko kuma wani taimako ko wani alfarma na je a kan wannan abun aka ce wane ne za ga ya saurare ni.
Lokacin da ka ƙudiri aniyar za ka yi tafiyan nan, kamar yadda ka ce soyayya ce kuma da kyakkyawan zato na ganin marigayi Muhammadu Buhari mutum ne mai gaskiya, kuma 'yan Najeriya suna ganin kamar in ya karɓi mulki to babu shakka yawancin matsalolin 'yan Najeriya sun kawo ƙarshe. Da ka tattara dukkanin bayananka ka haɗu da Muhammadu Buhari, za ka iya gaya masu kallon mu wani saƙo ko wani abu da ka miƙa mashi da ka nuna kyakkyawan zaton 'yan Najeriya gare shi?
Eh, tabbas a wajen tafiyan nan dama na bi ta gari kala daban daban, na wuce garuruwa daban daban. Tun da na fara tun daga irin su Oyo State, akwai su Ogbomoso da na shigo, akwai su Kwara State. Na shigo dai garuruwa da local government kala kala. So kusan yawanci za ka ga kafin in zo gari, bayan abubuwan ya riga ya faɗaɗa ya ɗaukaka, za ka ga an rubuta duk wani buƙatu da jama'a suke so. Idan sun kawo kokensu sai in ce su zo su bani a rubuce da izinin Allah. Tunda abin da suke so shugaban ƙasa ya yi musu ne, abin da suke so ya musu ne, su bani a rubuce. Kuma zan tabbatar musu, zan nuna musu cewa da izinin Allah zan kai mai wannan saƙon, in deliver ɗin saƙonsu. Kuma da taimakon Allah duk saƙon da aka bani kusan duk duniya ta gani cewa a lokacin da na haɗu da shi mai girma marigayi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari, na miƙa mai wa'innan takardun hannu da hannu wanda duniya ta gani wannan saƙon al'umma.
A lokacin waɗanne irin abubuwa ne kake ganin mutanen da suke ɗauki suke so a ce Buhari ya gyara?
Eh, mafi akasari idan abubuwa da yawa kamar irin musamman ka gani inda na biyo tsawon tafiya na gaba ɗaya kusan ƙarƙashin Niger State ne. Kuma a wannan lokacin gaskiya Niger State su ne suka fi kowa rashin hanyoyi. Musamman duk hanyar federal da ta yi linkin da Niger State tana da ba ta da kyau. Kuma ni na tafi hanyar, na ga yadda hanyar take, na ga irin ƙura da yanda motoci suke wahala da kwanaki da ake a go-slow da kwanaki da ake a hanyoyi. So mafi akasarin mutane suna yawan kuka akan wannan ne, suna yawan kuka akan ruwa sannan da wuta. Gaskiya mafi koken jama'a akan rubutun takardunsu da kuma tsananin irin cin hanci da rashawa da ya shiga zukatan jama'a. So duk kusan irin wayannan koken ne kuma da na zo na ba shugaban ƙasa hannu da hannu, sannan na ƙara da wani saƙo wanda kusan duniya ta gani. Tun a lokacin kafin a fara irin wannan faɗan na makiyaya da manoma, tun a lokacin na fara kawo shawara Cewa gwamnati ya kamata ta yi ƙoƙari ta ɗau mataki wajen ganin cewa ta ware masu makiyaya guri so that a samu zaman lafiya. Don a lokacin ina mun duba mun gani mafi akasari inda makiyayan nan ke nome-nome suke wasu abubuwa, kusan manoma sun yaye ne, babu wani sauran gurare wanda su makiyaya za su samu dama. Kamar da, kamar akwai turbi ake cewa ko labi, wanda za ka gani a zamanin da, murtali ko, wanda za ka gani su makiyaya suna da hanyoyi da za su dinga tsara suna bi.
Burtali. Eh.
To a lokacin ka gani akwai ƙarancin rigima da makiyaya da manoma. So ganin cewa duk an yi occupying ɗin wa'annan guraren murtali ɗin nan, babu kusan su, duk an tattoshe su, mutane suna amfani da filayen wajen yin gonaki da wasu abubuwa, wasu bayan gine-gine. Shine muka yi hasashen cewa gaskiya akwai matsaloli nan gaba wanda za su iya zuwa idan gwamnati bata ɗau mataki ba kan ganin cewa ta shiga harkan makiyaya da manoma domin a sama masu makiyaya wurare, saboda makiyayan nan gaskiya suna buƙatar abubuwa da yawa a lokacin nan.
Eh, Suleiman, ba shaƙi numfashinka ba.
Eh.
Babu shakka kowa ya san cewa tafiya kusan kilomita 700 da wani abu ka yi ta a ƙasa. To ba ƙaramar soyayya ba ce da kuma kana da kyakkyawan zato da zumma da ya sa ma karsashi na ganin za a gina wata sabuwar Najeriya da za a samu ci gaba. Yanzu kusan shekara 12 kenan bayan ka yi wannan tahiya da wannan zumma. Shin yanzu in ka zauna kana nadamar wannan tattaki da ka kwashe waɗannan kilomitoci ka yi tun daga Lagos a Abuja?
Eh, gaskiya kusan zan iya ce ma duk wani abu da za ka yi rayuwa yana da advantage ɗin shi kuma yana da disadvantage ɗin shi.
Wato yana da abu mai kyan shi da kuma abu mara kyan shi.
Yana da abu mai kyan shi, yana da abu mara kyansa. Zan iya ce ma kaman ribar tafiya na, irin ɗaukaka da na samu na sanayya, wanda na tabbatar da ban yi tafiyar nan ma ba za ka zo ka zauna da ni kana fira da ni ba, zai yi wuya. Sannan akwai mutane, gwamnoni, akwai ministoci, akwai kwamishinoni, akwai manya-manyan 'yan siyasa da malamai waɗanda na yi mu'amala da su ta darajar kimar wannan tafiyar kawai da ni da wannan sunan da na samu, wanda na yi mu'amala da su darajar wannan tafiyar ne. Sannan akwai abubuwa challenges da yawa wanda sai da ya kai lokacin wallahi da bana shiga jama'a. Ka san shi popularity, a san an san ka celebrity a Najeriya ba ƙaramin abu ne.
Wato kai suna.
Kai suna a Najeriya ba ƙaramin abu ne, saboda many expectation, mutane za su ɗora abubuwa da yawa akan ai kai kana da suna, sananne ne, ka ga shugaban ƙasa, an san ka, a'a noman kuɗi kake, Central Bank kake zuwa a baka kuɗi, a'a kai kuɗi kawai kana samu, ba ma sana'a kake ba. So kusan kowa da ƴan uwa da abokan arziki kowa zai ɗauko lalurar shi ya ɗora maka, ya ɗora maka. So akwai abubuwa da yawa. Farko da na zo garin Abuja, gaskiya na yi facing ɗin challenges da yawa. Na ganin cewa ƙalubale wanda cewa na farko an bayyana ni a duniya su irin sunan da ne.
Ƙalubale da yawa.
Na yi program da gidajen TV da gidajen rediyo na ƙasashen na ƙetare, ƙasashen waje da yawa, wanda ƙasashen Afirka da yawa sun kira ni saboda irin abun da ne, abubuwa da yawa. Sannan kuma akwai sunana, akwai lokacin ma da har embassy aka kawo mini takarda za a sa ni, za a haɗa ni da World Marathon winner wanda za mu haɗu a Paris, darajar abun da ne. Sannan akwai wanda suka yi analysis, suka yi researching, ba a taɓa matashin da ya suna a wannan shekarar ba irina. So akwai abubuwa da yawa wanda sun faranta min rai, sannan kuma wasu abubuwa suka zo suka shiga challenges wanda rayuwar ta zo tayi tsanani. Na ɗaya, mu ba ana damawa da mu ba ne a gwamnati. Mu dai an san mu, we are very popular, amma ba a dama da mu a gwamnati ba. Sannan kuma dukkan haƙuri mun yi haƙuri, mun ɗau ƙaddara cewa haka Allah ya riga ya ƙaddara. Saboda duk hikimarka, duk dabararka, idan baka da rabo abu ba za ka samu ba. Ni dai dama ba rago ba ne, duk wanda ya sani, duk wanda ya mu'amala da ni, da zamana Osun, da zamana Lagos, da zamana Ibadan, da zamana Kaduna, da zamana Funtua, duk wanda ne mu'amala da shi a rayuwar nan ya san Suleiman ba rago ba ne.
Amma Suleiman, bayan ka yi tafiyan nan, tunda na san ka yi tafiyan nan da kyakkyawan zato ne, da abubuwan da ka ce kana tsammanin cewa zai yiwu.
Eh,
Daga lokacin da ka nuna buƙatun nan naka da yadda gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta tafi har ya gama, shin ka taɓa zama ka ciji yatsa ka ce da ka sani da ba ka yi tafiyan nan ba?
eh. Mm. To kamar yadda ina maimaita maka, ban taɓa da na sanin ban tafiyan nan ba. Amma gaskiya abubuwan da muke expecting, duk abubuwan da muke tsammani masu yiwuwa ne, daga baya sai muka ga ba masu yiwuwa ba ne. Secondly, abubuwan da muke tsammani shi marigayi tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zai iya ma ƙasan nan, sai muka ga ba haka ba ne. Kuma zan gaya ma wannan abin da na gaya ma, kusan kashi 80 a cikin kashi 100, kashi 80 na mabiya magoya baya Die hard ɗin Mr. President wanda suke son shi tsakanin da Allah sun tabbatar cewa abun da muke tsammani ba shi muka gani ba. Ba irin addu'ar da bai mai gwamnatin ba, ba irin uzurin da bai mai gwamnatin ba, har aka shafa shekaru 8 aka yi gwamnatin nan babu biyan buƙata. Sai zama mu a idon mutane ko a idon 'yan adawa mun zama abin kunya, ba ma iya haɗa ido, ba ma da wani abu takamaimai guda ɗaya ƙwaƙƙwara wanda za mu iya gaya ma al'umma cewa ga abin da gwamnatin mu ta zo ta yi. Wallahi haka muke haƙuri, sai dai a faɗa mai shiru, amma babu wani abu.
Yanzu shekaru kusan 12 bayan ka yi tafiyar nan, soyayyar wani shugaba ko wani da kake ganin kana muradi, kana ganin za ta iya sanya ka sake irin wata tafiya irin wannan, musamman a ce ko daga Abuja ka koma Lagos ko ka taso?
Malam Umar, kai da kake maganan nan, kai da kanka sai da kai dariya. Ka ga wannan kafar tawa? Billahi lazi. Tafiya idan dai a duniya ce irin wacce na yi, na gama har abada.
Me yasa ka ce haka?
Ko ta mutuwa ce ba mai ingiza ni, wallahi sai dai ya kashe ni, ba zan iya wannan tafiyar ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda da yawa kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Saboda kwalliya bata biya kuɗin sabulu kamar yadda ake tunani ba. To, amma Amma a ɓangaren da kai tafiya, yadda ka ce ban da suna, mutane suna tunanin ka samu wani alfanu, wasu ma suna ganin cewa ka kecere ni ka samu kuɗi, wasu ma suna cewa kana hita ƙasashen Turai da sauransu.
A yanda muke tunani.
Mutane suna ganin lokacin da kai tafiyan nan kamar ka samu wasu abubuwa na a zo a gani da za a iya cewa tahiyar ce ta sanya ka samu.
Eh to, zan iya ce ma duk wanda Allah ya halitta tun daga yaro na ne, tun da na taso ina da wadatar zuci. Kuma abu ɗaya Allah zai hore ma ka gama komai wallahi idan kana da shi a zuciya. Ya kasance kana da wadatar zuci. Kuma duk lokacin da Allah ya ma sutura a jiki, ya ma sutura, to kar ka fito ka gaya mutane damuwanka. Yanda al'umma suke cikin tsanani a lokacin da Janar Muhammadu Buhari yake mulki marigayi, Allah ya ji kanshi da rahama. Lokacin da ake kukan yunwa, da ni da su duk muna yunwa. Yanda ba sa cin abinci sau uku a rana, wallahi tallahi ni ma bana cin abinci sau uku a rana. Amma wadatar zuci da suturar zuciya da ta fuska da Allah ya yi, babu mai ganewa. Saboda na san ba shi yake badawa ba, Allah ke badawa. Kuma babban kuskuren da muka yi tun farko shine dogara da cewa Muhammadu Buhari marigayi zai zo gyara ƙasar nan. A wannan yaƙinin da muke da shi shine Allah ya jarabce mu da shi. Ya nuna mana cewa
Studio. Sorry, ina jinka, ina jinka.
Ka gane? Wannan yaƙinin da muke da shi na cewa zai zo ya gyara ƙasar nan shine Allah ya jarabce mu da su. Saboda a gaskiya mun ɗora tsammani da cewa tabbas idan Allah ya bashi wannan mulkin zai yi abin da ya kamata, zai kamanta. Nan da farko zan tabbatar maka da cewa kusan daga ranar da aka ce Janar Muhammadu Buhari ya ci zaɓe, wallahi da na taso tun daga Lagos har na taho, yanda corruption da cin hanci ya yawa a ƙasa, wallahi kusan kowa ya shiga taitayin shi, yana shakkar cewa an samu mai gaskiya. Da Bayarabe, da Inyamuri, da Bahaushe, da Banufe, duk wani yare da yake ƙasar nan, wallahi ya ba ni gudunmawa da maƙiyin Buhari da masoyin Buhari a hanya. Na ga ƙauna, na ga ƙauna darajar wa, darajar shi da ake gani cewa zai zo ya gyara.
Amma Suleiman Hashim, abin da mutane suke za su so su ji shine, shin to bayan wai duk ka gama tafiye-tafiyen nan, ka ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, an gama komi, to ya rayuwarka ta kasance yanzu? Ina kake, me kake yi? Saboda mutane suna tunanin ai an tuna sai a ce, a ina tirekan nan ne, to wai yanzu ina ma mutumin nan, masu kallon za su so su ji.
To kamar yadda na gaya ma, ni dama ɗan kasuwa ne, kuma ni miner ne.
Wato kana harkar haƙan ma'adinai.
Duk wanda ya sani ina harkar mine, Ina harkar haƙan ma'adanai. Kuma
Wannan tun kafin ma dama ka yi tafiya.
Tun kafin in Tun da kafin in tafiya ina cikin wadata na.
Kai kana da sana'ar da kake
Ko da nake Ibadan, duk wanda ya sani ya san ina Bodija a Estate. Cikin estate nake. Kuma gida na zo a gani wanda ko a Abuja za ka zauna haka. Ina cikin wadata. Amma na bar duk wa'annan abubuwan saboda soyayya da ƙauna da yaƙinin cewa za a yi gyaran nan ne wannan tattakin. Da na zo nan ba irin wahalar da ban gani ba, ba irin abin da ban gani ba. Da na ga abubuwa za su taɓarɓare min, tuni na ja zare na, na watsar da komai na koma sana'ata. Kuma alhamdulillah, daidai gwargwado ni international miner ne. Ina fita waje, ina harkar mining.
Sannan ina yi a cikin gida. Duk wanda ya sani ya sani. Sannan ina da wasu sana'o'i daban daban. Duk inda ake neman halak ina nema. Ina da businesses wanda nake yi, wanda duk wanda yake mu'amala da ni ya sani.
Ka ci gaba da rayuwarka kamar yadda ka saba.
Falillahi alhamdu.
Akwai yara matasa bayan ka yi tafiyar nan sun ta fitowa, wasu suna jarabawa su ga yadda abubuwan suke da sauransu. Shin me ka ɗauki irin wannan nau'in nuna soyayya? Kai ne ka fara ka buɗe musu hanya na in kana son mutum sai ka yi ƙoƙari ka yi amfani da lokacin ka, ka yi wani abu da ba kowa ya saba ba don ka ɗauke. Shin wata sabuwar siyasa ce ko wata sabuwar hanyar nuna ƙauna ce da sunan siyasar biyan buƙata?
Eh to, kusan zan iya cewa ni dai da na yi kowa ya san na yi ne a zuwan soyayya da aƙida wanda na yi. Na nuna ƙauna. Na fito ne ma duniya ta gani kuma na samu ɗaukaka. Saboda wannan na yi shi dama duk abin da za ka yi, ka yi shi bisa tsakaninka da Allah, ka yi shi ba don wani reward ba ne, wani abu. Za ka gani ɗaukaka Allah zai taimake ka a kai. Daga baya mutane daban daban sama da mutum 200 da wani abu sun yi wannan tattakin. Da guragu, da makafi, da masu lafiya, da mata, da maza. Sun yi wannan tattakin wanda ita da kanta a party shugaban jam'iyya ya kira ni ya nemi in haɗa wata ƙungiya wanda za a karɓi mutanen nan gaba ɗaya mu haɗa ƙungiyar masu tafiya. Gaskiya tsakanin da Allah na ce a nemi wani a cikinsu a ba su. Ni ban yi tafiya don in yi ƙungiya ba, na yi tafiya don soyayya ne kuma ina da sana'a. Da ne wannan tafiyan kuma na yi falillahi alhamdu, Allah ya biya mini, ya cika min burina, ya biya mini buƙatiyana. Na ga shugaban ƙasa kuma na ba shi saƙon da nake so in ba shi. Saboda haka ni zan ci gaba da harkokina. So amma ka koma celebrity akwai abubuwa da yawa wanda ba za ka yi ba. Yau idan ina shiga nan in ci abincin ₦10, idan na zama celebrity wajen fa ba zai shigo mani ba. Dan zan zama abin kallo ko in zama abin zagi ko in zama abin dariya. Sai daga baya ban taɓa shiga rayuwar celebrity ba. Da na shiga wannan rayuwar na sha baƙar wahala. Na rayuwar wane sananne ne an san shi. Saboda komai nawa zai koma babba. Expenses nawa komai kashewar kuɗina da komai ya canza. Buƙatu na jama'a suna shigo mani kuma ni incomes ina bai kai nauyin abin da zan iya ɗauka ba. So a dukkan ƙoƙari na yi ƙoƙari ko ta wane fanni from different angle yanda zan in penetrate nema in shiga gwamnati a dama da ni in taimaki al'umma. Amma mafi akasari mutanen da aka yi mu'amala da su ba mutanen da suke da tausayi ba ne ko suke da imani ko suke da niyyar su taimaki wani.
To,
Mutane ne wanda za su zauna da kai su yaudare ka su ɓata maka lokaci.
Idan lokacin da shugaban ƙasa ya samu wannan dama, marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, 'yan Najeriya irin ku da sauran masoya sun nuna kyakkyawan zato da kyakkyawan manufa cewa Najeriya ta gyaru. Yanzu ga shi mun dawo ana samun akasin haka. Shin yanzu in ka zauna kana da wani kyakkyawan zato na cewa nan gaba Najeriya za ta gyaru a irin mafarkin da kuke da har ya sanya kuka yi tattaki daga Lagos zuwa Abuja?
Eh to, gaskiya ni ban taɓa cire hope ba saboda na san a rayuwa komai yake da farko yana da ƙarshensa. An yi lokacin da duk wani musulmi na Najeriya shiga masallaci ma yana fargaba. An yi lokacin da jama'a da yawa sun daina zuwa masallacin Juma'a. An yi lokacin da jama'a da yawa sun daina sallah asuba. Yanzu bai zama tarihi ba. Ka shiga kasuwa ka ga mutum da buhu za ka fita da gudu. He da aka yi lokacin da ba za ka taɓa tsammani wannan zai wuce ba. Bai wuce ba? Haka zalika ina shaida ma 'yan Najeriya wallahi ko ba daɗe ko ba jima ko da wannan gwamnatin ko babu ko nan gaba, wallahi tallahi sai an yi kaman ba a taɓa kidnapping a Najeriya ba. Sai an yi ba kaman ba a taɓa taɓarɓarewar tsaro a Najeriya ba. Muna shan wahala. Abubuwa sun taɓarɓare. Mutane na jin jiki. Wallahi wata sa'a idan na kalla yanayin tafiyan al'umma da wasu abubuwa mu da muke da kusanci da marasa ƙarfi, wallahi sai hawaye ya fito mana a fuska. Saboda tausayi ka ga ɗan adam yana wahala.
Suleiman, babu shakka mun koro amma na ga an fara ɗaga mana hannu. Na san akwai abubuwa da yawa da za mu so ka ji, amma a cikin jimla guda a taƙaice ina so ka isar da saƙo ga sauran magoya bayan ka, musamman wanda suke tunanin ka yi ɓatan ɓat, ba a jin ka ba a jin ɗuriyarka.
Wai to cikin daƙiƙa kaɗan zan iya cewa su tabbatar da cewa ina cikin ƙoshin lafiya, ina nan daram kuma ina da yara guda biyu, ina da Maryam, ina da Fatima, sannan ina cikin ƙoshin lafiya.
Kuma su san cewa baka da niyyar sake yin wata wata.
Ina.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske gaske. Masu kallon shirin Dandalin tare shirin talabijin ta kuna tare da mu, kun ji yadda bakon namu Alhaji Suleiman Hashim, wanda aka fi da suna Treka, ya halarci shirin namu kuma ya bayyana muku rayuwar shi da abubuwan da suka faru da shi shekaru 12 bayan ya yi tattaki daga Lagos zuwa Abuja. A madadin shi bakon namu Alhaji Suleiman Hashim da ya ba mu lokacin shi, ni jagoran shirin Umar Muhammad Karaci da ya jagoranci kawo muku shirin nake cewa ku tara wani satin da muka mu ɗauke da wani sabon shirin. Anan da ke cewa mu kasance lafiya, Ubangiji Allah ya ba mu alkhairinsa, amin summa amin.
In ka duba kar ka mummuna ga jaka.
Wasa cikin birni haka zai fi
Labarin duniya mai nazari zai
Zuciya da salama
Tafiya mabuɗin ilimi mahabuɗin.
Zuciya da salama.